Najeriya ce mafi sauƙin kayan masarufi a ƙasashen Afirka, a cewar Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Wannan cikakken bayanin ya fito ne daga bakin mai ba da shawara ta fannin yaɗa labarai a Najeriya, mai magana da yawun Baba Ahmed Bola Tinubu kenan, mai suna Bayo Onanuga. A wani ɓangaren kuma, Minna da ke jihar Niger, ɗaruruwan mutane ga sunan sun fito zanga-zanga saboda tsadar rayuwa da aka faɗa. Ya salam, muna fata Allah Subhanahu wataala ya kawo sauƙi cikin wannan lamari. Ta ɓangaren EFCC kuma a Najeriya, an ci nasarar kwaso kuɗi naira biliyan 30 wanda aka sace daga gurin tsohuwar ministan jin kai, wato Sadiya kenan. Sai dai fa mutane da dama sun maganta kan wannan matsalar. Kan bayanin an sha jin labaran cewa an ci nasarar kwato kuɗaɗe ko kuma karɓo kuɗaɗe EFCC ta ƙwace, amma har yanzu ba a ji me ake yi da kuɗin ba. Kwanan da na zo kawo muku ƙarshen rahoton yau. Daga cikin waɗannan labarurruka, wanne ne fa baka takaici kuma wanne ne ya saka farin ciki? Haka zalika kuma waɗanda na yi musu bayani akan wannan manhajar ta Asme Data Plug wanda suke ɗaukan aiki, to a ka'ida sai ka fara downloading ɗin application ɗin su, ka yi amfani da shi, sannan su maka tambayoyi, daga bisani kuma su baka naka target ɗin, wanda idan kai winning ɗin target ɗin shine sai su sallame ka. Wannan shine application ɗin data ɗin, yana nan a Play Store, ku je ku yi downloading. Allah ya bada sa'a.